To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu DSS sun cafke babban malamin addini mai suna Yusuf Musa Asadussunnah. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata, wannan babban malamin addini mai suna Sheikh Yusuf Musa Asadussunnah ya ce lalle ya je wajen Bello Turji aƙalla ya kai sau uku domin a samu a yi sulhu da 'yan bindiga. To bayan wannan malamin addini ya zo ya bayyana haka, daga nan kuma cece-kuce ya ɓarke a kafafen sada zumunta, inda kowa yake fitowa ya faɗi albarkacin bakinsa, inda wasu suna ganin abin da wannan malamin addini ya aikata lalle ya yi daidai, inda kuma wasu suka fito ƙuru-ƙuru suna ganin cewar lalle abin da wannan malamin ya aikata ba daidai ne ba. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci ƙasar nan tamu za ka ga duk wanda ya ɗauko hanya ta alheri, amma za ka ga mutane sun shiga sun fita domin an karya mushi gwiwa. Wayannan 'yan bindiga kowa ya san lalle irin yadda suke kama mutane suke kashewa, kuma ana tunanin lalle wayannan 'yan bindigan sun fi ƙarfin gwamnatin ƙasar nan, ko kuma gwamnatin ƙasar nan ta ƙyale su lalle su yi ɓarna yadda ya kamata, kuma an ƙi a ɗauki mataki a kansu. Domin yanzu da dama inda 'yan bindigan nan suka hana a noma a daji lalle ba ƙaramin guri ne ba, kuma mutane da dama suna son su je su noma wannan waje, amma 'yan bindigan nan sun hana su. Abin da zai baka haushi shine wayannan 'yan siyasa duk wanda zai hau mulki lalle zai ɗauki alƙawarin cewar in ya hau mulki zai samar da tsaro 100%, amma kuma da ya hau kan mulki shikenan sai dai ka ga harkar garkuwa da mutane kullum tana ƙaruwa ne, ba fa tana yin baya ne ba. Domin ko tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, shi da ya so ya ma talakawa gwaninta, kuna ganin har ya gama mulkin nasa babu wani abu da ya yi wanda mutane sai da suka yi dana sanin ma zaɓarsa a lokacin da yake kan mulki, wanda ya zo ya mutane ƙarya cewar 'yan PDP sun kashe wannan ƙasa tamu kimanin shekaru 16, amma shi ya zo ya ɗauki alƙawari yana ganin cikin shekara 4 zai iya gyara ƙasar nan tamu Najeriya, inda ya ce lalle shi idan ya shekara 4 lalle ba zai sake maimaitawa ba. Kuma duk wannan salo na siyasa na yaudara, ko Nasiru El-Rufa'i, gwamnan jihar Kaduna, wanda suka mulki tare da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, shi ma abin da ya faɗa kenan, har fitowa ya ce lalle daƙiƙi shi yake maimaita aji. Duk kuma wannan abubuwan duk shi ne kawai saboda dafa da siyasa, amma a ƙarshe dukkaninsu sai da suka maimaita, wanda gashi kuma yanzu shi kanshi Nasiru El-Rufa'i a yanzu haka ya so ya haɗa kai da Atiku ne domin su samu su kafa wani sabon mulki a ƙasar nan, inda ya ce lalle suna son su kafa sabon mulki ne domin su ceci talakawa. Kuma kowa ya san wannan magana da suke faɗa su ma ba magana ta gaskiya ne suke faɗa ba, domin idan da a ce magana ta gaskiya ne suke faɗa, tun lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya hau mulki, to tun a wannan lokacin ne ya kamata su ceci talakawa, amma kuma ba su cece su ba tsawon shekaru 8, sai yanzu ne ma suke tunanin za su zo su ceci talakawa. Kowa ya san wannan maganar banza ne. Duk da dai Nasiru El-Rufa'i shi kanshi yanzu ya tafka babban kuskure a wannan sabuwar jam'iyyar da ya koma, inda aka ce 'yan jam'iyyar sun kore shi aƙalla na shekaru 30, wanda dai kaga an kore shi muddin rai kenan. Domin yanzu aƙalla Nasiru El-Rufa'i ko da ce maka aka yau shekarun shi 60 ne a duniya, aka ce an kore shi na shekara 30, lokacin da zai koma jam'iyyar kaga ya kai kimanin shekaru 90. To kaga kenan duniya shi za ta tsaya ta dinga zaman jiran shi ba tare da ya mutu ba. Ko shi kanshi wanda ya kore shi a wannan jam'iyyar shi kanshi da matuƙar wahala yanzu yanda ake ta wannan mace-mace a ce ya ƙara shekaru 30 bai mutu ba. Ka san wannan maganar banza ne, tunda dai an riga an kore shi, kawai an kore shi sai ya dinga tsalle-tsalla, kamar yadda Rarara yake cewa tsula ya shiga tsalla-tsalla. To shi kanshi yanzu Nasiru El-Rufa'i ya shiga tsalla-tsalla, domin wannan jam'iyyar ta APC su da suka taru suka kafa ta tare da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. To amma yanzu a ƙarshe shi Muhammadu Buhari ya mutu ya bar duniya, wannan kuma gwamnati take kai ta Bola Ahmed Tinubu ita kuma ba ta tare da Nasiru El-Rufa'i, domin dama shi abin da ya so lalle a bashi minista. To amma kuma a ƙarshe an hana shi minista, inda dama ya fito ƙuru-ƙuru shi bai ɓoye ba, ya ce lalle masu tantancewa ba su suka hana shi minista ba, lalle shugaban ƙasa da kanshi ya hana shi minista, domin ko ba muƙamin minista ba ai akwai mukamai wanda da dama za a iya bashi, to amma kuma ba a bashi ba. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan ya fita wannan jam'iyya ta APC ya shiga watan jam'iyya. To ita kuma watan jam'iyya sun ce lalle shi ma ya karya musu wasu dokoki inda suka kore shi. Kuma duk irin wannan abin da kuke gani ba wani dalili ne ba, hasada ne kawai da baƙin ciki wanda kowa a rayuwar duniya.
Baya son ya ga ɗan uwansa ya ci gaba, kawai shi dai kawai so yake ci gaba, kuma baya son a rabu da shi. Domin shi kanshi Atikun kuna gani, tunda yake a matsayin shi na Turakin Adamawa ba taɓa cewa an kore shi ba, sai wannan shekarar inda aka ce an kore shi daga wannan mukami saboda tsabar hasada. Yanzu kuma ka kaddara da Allah zai sa ya dawo ya ci wannan shugaban ƙasa, waɗanda suka kore shi daga wannan mukami za su dawo kuma su ji kunya ne. Kuma sannan yanzu shi ma in ya ga dama akan mukamin da suke zai iya cire su kuma ya kama su ɗaure su, tunda su ma yanzu sun yi amfani da wata dama ne wadda shi bai ita, suka kore shi daga wannan mukami. Duk da wannan kore da suka yi akan wannan mukami ba zai rage shi wani matsayin komai ba, kuma ba abin da zai kare shi da shi in sun bashi da wannan mukami, domin duk abin da ake samu a duniyar nan bakin gwargwado ya riga ya same shi. Duk kuma wata alfarma da yake so yanzu a ƙasar nan, in dai ana yi wa ɗan adam, lallai shi ma za a iya yi masa. Kuma duk inda ake shiga a ƙasar nan, tun da kan fara shugaban ƙasa zuwa sama, idan akwai, lallai Atiku Abubakar kai tsaye zai iya shiga, babu wanda ya isa ya hana shi. Dan dai kawai mutanen mu sun cika kwaɗayi ne, ce dole sai sun yi mulki a rayuwarsu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Shine Malam Asadus Sunnah ya fito ya yi wasu bayanai, har ya bayyana kan cewa sun je sun zauna da Bello Turji akan maganar sulhu a daina kashe mutane. To na farko ina so ku sani, hatta meeting ɗin da aka yi na zuwa a zauna da Bello Turji da ni aka yi, kuma hatta squad ɗin da aka shirya za su je su zauna da Bello Turji ina ciki. Na rantse da Allah, ba wani abun da zan yi in dai ni ina nufin alheri ne in ji tsoron gaya maka kowaye kai. Wallahi in ka ga dama ka fassara ni da kowanne irin fassara, ka jima baka fassara ni ba. Don haka da mu aka yi meeting, aka tattauna yadda za a je a zauna da shi, a yi masa wa'azi, a ce masa ya ji tsoron Allah, ya daina kashe bayan Allah. Don Allah jama'a, wannan laifi ne? Idan an gagara yaƙarsa kuma an gagara kawo ƙarshensa, yanzu don Allah ba za a nemo wata hanya da za a daƙile daga cutarwarsa ba? Shikenan haka za a zuba wa al'umma ido ana ta kashe bayan Allah? Yanzu Malam Musa da ya ce ya sako mutum 32, yanzu don Allah iya wannan 32, shin kashe su ne ya fi alheri ko kubuto da su ne ya fi alheri? Idan a iya sulhun nan da aka yi da shi, iya waɗannan aka kuɓutar, gaba aka ci ko baya aka ci? Alheri aka yi wa waɗannan mutanen ko sharri aka yi musu? Taya mutane za su zo? Na rantse muku da Allah, daga fara tattauna mas'alar wannan tsaron da tattaunawar da muke zuwa muke yi a Kaduna a kanta, wallahi tallahi in nace muku an fitar da mutanen da sun fi mutum 2000, kar ku yi mamaki wallahi. Kar ku ɗauka iya waɗannan mutum 32 da Malam Asadu Sunna ya faɗa su ne kaɗai waɗanda aka kuɓutar. Akwai an fitar da mutum 150, akwai ranar da sako ɗaya aka sako mutum 250. Wannan alheri ne ko sharri? Kuma so kuke duk abin da muka je muka yi, ku kun san kan yadda ƙasar nan take da yadda Najeriya nan take. Yanzu da yin waɗannan zaman makin ya jima, ba wanda ya san an yi, amma yadda aka taso da maganar tsaron nan ya sa Malam Musa ya ga ba makawa, dole sai an fito an nuna effort da wasu suke yi akan wannan harkar, don a san cewa duk da cewa akwai matsala, kuma akwai masu yin ƙoƙari. Don haka ya fito da maganar. Kuna ga yadda magana ta tashi a ƙasar nan akan maganganun da Malam Musa ya yi. Kuna gani jama'a, har da cikin malamai waɗanda suke abin nan suna zuwa suna caccakar wannan bawan Allah akan cewa dan me yasa zai ce shi waye ne da zai ce zai sulhu da 'yan ta'adda. Yau dama akan harkar ci gaban al'umma sai wane da wane? Ba Allah yana ba da fatahi a hannun kowa ba? Duk wanda Allah ya ga damar kawo fatahi a hannunsa, kai ka isa ka hana Allah wannan aikin? Saboda haka Malam Musa yana iyakacin ƙoƙarinsa, kuma muna tare da shi, duniya ta sani muna tare da shi akan wannan yunkuri na sassauta yadda ake kashe bayan Allah. Idan har mu koma ga Allah ba mu kawo ƙarshen wannan matsalar ba, muna da ladan effort da muka yi ko ba mu da lada? Muna da lada. Kai da kake ta kwaroroto kake cewa an yi kaza, an yi kaza, kai da kake yankin Zamfara da yankin abin nan Sokoto, wanne gudunmawa ka bawa al'ummar wajen kuɓutar da rayuwarsu? Bari in kama suna. Malam wane ne Asada? Murtala Asada.
Kana tsakiya tsakanin Sokoto da ina da Zamfara. Don Allah muna so ka gaya mana, a matsayinka na wanda babu gwamnati a hannunka, amma a matsayinka na malami wanda kake da'awa, wanne gudunmawa ka bayar wajen kuɓutar da rayukan 'yan uwanka da ake kama tsakanin Zamfara da Sokoto? Muna neman ka da wannan jawabin. Shi Malam Musa ya yi nasa tare da taimakon wasu malamai, yana kuɓutar da wasu. Na rantse muku da Allah, akwai ranar da wani ɗan ta'adda ya kira Malam Musa a cikin silke na yaƙi. Zan sa Malam Musa zai turo min bidiyon, wallahi sai na yi filayin muku kun gani da idon. Yana cikin silke na yaƙi, yana cewa Malam Musa zai tafi ne wani ƙauye sai ya ƙarar da ƙauyen gaba ɗaya. A ƙauyen aƙalla akwai mutum sama da mutum 300 da wani abu. Malam Musa ya ce, ka yi wa girman Allah, ka ji tsoron Allah, waɗannan mutanen ba su da laifin ɗaya balle na zaune da za ka je ka kashe su. Ka ji tsoron Allah, don Allah me za ka yi masa in ba ka ce masa ya ji tsoron Allah ba? Hukuma ce a hannunka ko bindigogi kake da su da za ka je ka far masa? Iya abin da za ka iya yi kenan. Malam Musa yawa mutumin nan magiya, wallahi Malam Musa ya nuna min, ya ce gashi nan.